APC, APC.
An yi bikin bayar da tutoci ga 'yan takarar kansiloli na mazaɓu 10 da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a ranar Asabar 8 ga watan biyu na shekarar 2025. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, tare da sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar suka taru domin shaida bikin bayar da tutoci ga 'yan takarar kansiloli da za su yi ma jam'iyyar APC takara. Da yake gabatar da jawabin shi, babban bako, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Honorable Bala Abu Musawa, ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar APC da suke a ɗaukacin faɗin ƙaramar hukumar da su fito ranar zaɓe su zaɓi jam'iyyar APC.
Yau mun haɗu a garin Ɗanja saboda dangantakar garinmu da wannan gari. Ba wai 'yan takara ko 'yan siyasa kawai suka sani ba. Kuma abin da muka saba shine taimakekeniya da hannu. Kuma a demokuraɗiyya duk inda ka ji an haɗu, ka ji an yi shiru, to akwai wani abin da ke zalunci. Amma nan musanyen magana ana yi, amma dai ba ta raba mu a ƙaramar hukumar mu. Shi yasa ya arziki ke ta ƙaruwa a ƙaramar hukumar mu ta Musa, ake buga misalai da mu. Kake jin mukamai ko ta ina ce Musa. Suna na isa na ga sun ɗauko koyi.
Shi ma a nashi jawabin, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai ya bayyana cewa
Mun gode ma Allah da ya zagayo da mu wannan rana wadda za a ƙaddamar da kansiloli waɗanda za a zaɓa 'yan takara na wannan jam'iyya tamu mai albarka APC, wanda a haka al'umma sun nuna mana cewa lallai APC na nan daram dam. To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma yadda aka zo wannan taro lafiya, mun tabbatar da cewa waɗanda suke kai sun yi iya ƙoƙarinsu, kuma da yadda Allah wanda za su zo yanzu ma za su dasa kan inda wanda za su yanzu. Muna roƙon Allah ya yi masu jagora, kuma Allah ya kai mu ranar zaɓe. Al'umma, yadda muka fito haka, don Allah mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu zaɓi wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC.
Da yake jawabin godiya, shugaban ƙaramar hukumar kuma ɗan takarar, Honorable Rabo Tambaya, ya bayyana irin ayyukan da ƙaramar hukumar ta yi a ƙarƙashin jagorancin shi, tare da bayyana irin ayyukan Malam Dikko Umar Radda.
Ina maraba da zuwan kowa da kowa, kuma ina amfani da daman nan in yi godiya ga dukkan ɗimbin jama'a da suka zo, maza da mata. Ina godiya ga mutanen da suka ba da shawarwari, da waɗanda suka yi addu'o'i, da waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman waɗannan jagorori namu na ƙaramar hukumar Ɗanja guda uku. Sun ba da kuɗi, sun ba da kayan aiki: Honorable ɗan majalisa, Honorable Commissioner, Honorable Engineer Yakubu Nuhu, da sauran jama'a wanda suka yi poster irin shi Samsiya, da wanda suka yi facing cap irin su Alhaji Lawal, irin su Buhari, da dai sauran mutane, musamman shugaban kwamiti na kasuwa da Guga Global, da duk mutanen da ba zan iya cewa he na faɗa ba. Tsakani da Allah, na gode, na gode ƙwarai da gaske. Ina ƙara tabbatar muku da cewa idan insha Allahu, idan aka yi wannan zaɓe, aka ba da aka rantsar da kansiloli, lokacin za mu fara aiki a hawa na biyu da yarda Allah, za mu tafi da kowa da kowa daidai gwargwadon iko.
Mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu, daga ciki akwai kwamishina na ma'aikatar harkokin addini na jihar Katsina, Honorable Isiya Dabai, da mai bawa gwamnan jihar Katsina shawara, Honorable Yakubu Nuhu, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar da sauransu. Kazalika, ɗimbin magoya bayan jam'iyyar PDP ne suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Honorable Sirajo SK, wanda mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Bala Abu Musawa, ya karɓa. Bikin bayar da tutocin, wanda ya gudana a garin Nahuce da ke ƙaramar hukumar, ya samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar APC na ƙaramar hukuma, wanda suka hada da masu ruwa da tsaki, maza da mata da sauransu.